أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ga a cikin sanarwa da aka bayar an ce za a yi bikin saukan karatu na mahaddata, kuma sai aka ce wani babban bako ko mai jawabi ne, sai aka ce ni ne babban bakon. To na san mutane da kaji sanarwar nan za su ɗauka lalle za su ganni a wurin ne, tunda ku ba ku ce za a tura saƙo ne ba. Amma na san ko 'yan mutamarori hakan nan akan yi in aika da saƙo ta bidiyo a ɗauka a tura. Mukan yi haka nan, kuma lokaci yakan kasance ma mubashir a lokacin da nake magana lokacin suke kallo. To wannan kamar shine kamar maganan da zan yi a wannan lokacin, sai dai zan yi ne da ku da kuke gabana a madadin sauran da za su ji daga baya. Don amara batun mutum 250 ko? To amma yanzu an zo da mutum
287, yanzu kuma akwai 250 da 'yan kai.
Eh, 250 ɗin da wanda aka tantance. To yanzu kuma ainihin cikinsu ne aka zo da kamar mutum 10. To kaga kenan wato su wanda suke nan kaɗan ne daga cikin saura ɗin. Da so samu ne da a ce ainihin kamar yadda aka ba da sanarwar nan cewa zan kasance aure ne in yi magana, da haka zan so. Kuma ya zama su miƙa certificate ɗin kowa, su 250 ɗin nan kowanne ni zan miƙa masa certificate ɗin kamar yadda muka riƙa yi a shekarun baya. Kamar yadda kuka ce bara da kuka zo nan mun ce yana da kyau ya zama an yi ranar mahaddata, ya zama duk makarantun ne gaba ɗaya aka haɗa. To ban ɗauka ma za a iya yi da gaggawa haka ba, aka yi shi, aka sami iya yin shi bana. Na ɗauka dai a tunaninmu ne nan gaba abin da ya kamata a yi kenan. Don da kuka zo bara sai nake cewa a makarantun na ga duk na Kano da kewaye ne. Ana tambayan ina na wa'insu wurare haka, suka ce ai dai su ɗin ne kawai. Sun ce to shikenan dai yana da kyau ya zama akwai ranar mahaddata. To na ɗan yi bayani dangane da itimami da haddan Alƙur'ani da ainihin na koɗa ƙasanmu cewa lallai ba a bar mu a baya ba. Wani ma irin ko da yake yanzu zamanin yanzu kowa sai ya zama rediyon kansa da talabijin ɗin kansa. Wani irin shafi irin wannan yana, na je yana wani bayanin wai yawan mahaddata a duniya. To sai ya bi da ƙasa, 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 sai ya ce ba ya faɗi adadi ba ne. Kawai ana kamar dai ba sun tantance ba ne, sai da sun yi hasashe ne. Sai suka ce Najeriya ta zo ta ɗaya a yawan mahaddata, ta fi kowace ƙasa yawan mahaddata a duniya. To sai da na ga wannan ce, to wannan ta yiwu saboda ita Najeriya tana da yawa ne. Ko da yake hasashe ne, ba wai adadi suka samu ba. Amma dai na san cewa in dai ihtimami da Alƙur'ani, kulawa da sha'anin Alƙur'ani, lalle an mana nisa a wasu wurare. Kamar da bara nake ba da bayani nake cewa a Maghrib, Morocco kenan, za ka ga mutane sun haɗu sallah tsakanin magariba da isha sun yi izifi biyu. Duk gaba ɗayan mutanen suke ansawa. Kuma za ka ga kusan kowa yana iya ansawa. Saboda sun girma da shi ne. Kusan kowa yana hadda mai, ba kowa da kowa ba, amma mafi yawan mutane lallai suna haddace Alƙur'ani. Na ga ma bana ina kallon, da yake nakan yawan kallon su haka, ko wani channel nasu wanda suke suna yawan sa karatun Alƙur'ani irin wannan da ake gaba ɗaya ɗin. Kullum za a yi izifi biyu. To kuma wani lokaci ni nakan kalla har ma sau biyu, ma sun maimaita an sake kallo. Saboda yana bani sha'awa. Ko da yake ba zan iya bin su ba yadda suke karatun, sai ka in kana bi sai ka ga sun ba da kai, saboda yadda suke yi suna wani irin salo wanda yake duk da karatun Warshi ne, amma yadda suke ɗan tsayawa a daidai wani wanda ba tsayawa ya kamata, suna bin wani waƙafi na wani sun ce Imam Habti, auƙaf ɗin nashi, sai ka ga ya sa waƙafi a inda yake, ma'ana ya yanke, amma dai kuma haka yake. To shikenan, amma dai ina da sha'awan kallon su. Naga kuma bayan sallah ɗin nan, bayan ƙaramin sallah ɗin nan, sun yi ranar da suka ce masu Yawmul Qur'an, ranar Alƙur'ani. To shi ma shi an karrama mutane daban-daban da suka yi ma Alƙur'ani hidima. Daga cikinsu akwai manyan malamai da suka karantar, malaman ƙira'a daban-daban da kuma mahaddata. To shi mahaddatan abin har an kawo wata yarinya 'yar ƙarama 'yar shekara 6 ta haddace Alƙur'ani. To shi ma ana karrama su da kyaututtuka haka. To ne abin ya ban sha'awa, ranar Alƙur'ani suka kira shi. Ina jin kamar bayan sallah da kamar kwana kaɗan ne haka, ko ya kai kwana 5 suka kira shi yawmul Qur'an ne. To abin da ban sha'awa, ina jin lalle in dai za a ce ki kula da Alƙur'ani ne, to lalle wa'yan wurare sun fi mu, musamman Maghrib ɗin da wanda suke lalle su kulansu da Alƙur'ani. Ga abin da ke nufi ba yawa ba, in an bi yawan mutane mun fi su yawan mutane. Saboda haka mu in aka ga mahaddatan za a gan su kamar furfura ne a kan yaro, ko jefi jefi za a gan su. So su ko saboda suna da su ne da yawan gaske a muhalli guda. Ko da shi wannan da suka ranar Alƙur'ani su mahaddatan garuruwa daban-daban duk na ƙasar ne gaba ɗaya, ce an kiransu a faɗi garin kowanne. To lalle wannan ya nuna irin kulansu da Alƙur'ani ba kaɗan ba ne. Za mu yi burin a ce mun yi kama da haka nan, ya zama a itimamin mu da Alƙur'ani ya zama kamar yadda za a ce inda muka zo za mu yi sallah tsakanin magariba da isha kawai duk gaba ɗayan masallacin za mu iya karanta Alƙur'anin kai gaba ɗaya kawai. Irin karatun gaba ɗaya ne yana da wahala na sani, sai an saba. Nan mu dai ba mu saba ko kun yi karatu da sauti ɗaya gaba ɗaya akan yi a makarantu
Eh, ana yi makarantu ba. Ana yin karatun tartil ba bai ɗaya.
bai ɗaya wato irin wannan.
Har sauka ma ana yi bai.
To irin wannan suke kullum za su sai ka ga kawai lazim kawai za a izifi biyu kawai a masallaci. Kuma za ka ga mutane da yawa suna bi. Wasu to tun da sun girma da shi ne sun saba. So sai ga suna karatun ya sai ka karatun Alƙur'ani shi ya riga ya zauna. To kuma wanda ke bani sha'awar da nake ina kallon sa a talabijin, wani channel da suke ce masa Qanatu Sadisa na Morocco ɗin ne. Ina kama su kullum sai na kalle su yan kusan ma da talabijin ɗina da'iman ma akan shi yake saboda karatun Alƙur'ani da ake. To har da na maza manya malamai, akwai kuma na yara, yaran ko akwai maza akwai mata. Akwai mana karatun mata waɗansu ba su manyanta, amma su ma za ka kowanne karatun nan da ka gaba ɗaya za su yi abin su. Ba wanda zai riƙe musu da ka suke karatun su kuma ka tsaf gaba ɗaya da murya guda. To lalle in aka ce wace ƙasa ta fi ihtimami da Alƙur'ani, to na san ba za a ce da mu ba. Saboda muna da yawa ma mahaddata, saboda muna da yawa. Amma mahaddatan ba za ka gan su tattara a mahalli guda da yawa ba. In ka je gari ba za ka sami, sai dai in dai tsangaya ka je wanda yake zalla su ne dama suka je mahaddatan ne suka yi tsangayan. Amma in dai a gari ne to lalle jefi jefi ne za ka samu. Su ko a gari za ka samu da yawa a mahalli guda. To za mu so ya zama mu tarbiyyantar da mutane kan girma da Alƙur'ani tun suna yara, su girma da shi. Ya zama ainihin Alƙur'anin ya zama jikinsu sosai. An fahimta ai, wato karatun shi kawai zaunanne ne kamar wani abin da yake kawai ya zauna daram, ya zama ɓangaren jikinsu kawai. To wannan kuma yana yiwuwa ne idan tun suna yara suna ta tai suka haddace kuma suka ci gaba da yi, sai ya zama ko mutum ya girma ma sai ga ya zauna daram. Ko lokaci shi Alƙur'anin kawai ya riga ya zama jikinsa. To wajen in muka ce yawan mahaddata, eh muna da su da yawa. Amma yawan kula da Alƙur'ani sai in ce lallai an fi mu a wasu wurare. Kamar yadda nake baku misalin Maghrib ɗin nan, lallai Maghrib sun mana zara. Don mutum ya je ya ga Maghrib ya ga yadda suke na zai ga abin ya fi bashi sha'awa. Haka kuma za a ga banda Maghrib ma akwai wasu ƙasashe ma da suke kama da haka nan, kamar Mauritania su ma suna da wannan, ana yawan hadda. Da kuma in wurare da ma za ka ga mahaddata da yawan gaske. To hadda yana da muhimmanci domin in ya riga ya zauna sai batun aiki kenan. An fahimta ai. To ba a bara na yi magana da waɗanda suka zo nan nake ce musu da farko dai za mu fara da taya ku murna ne. Da godiya ga Allah cewa ainihin alhamdulillah kun sami a kammala haddan Alƙur'ani. A da aka lissafta kamar kimanin ku 250 wanda suka gogo da shi. Kuma a cikin 'yan shekaru gajeru, duk 'yan shekara 10 ne nan ko? Ba dai ƙasa da 10 ko akwai?
Ai gata malam, akwai ma wanda suka haɗa cikin shekara 3.
A'a wai ba sun ga ba a cikin shekarun haddan ba, su shekarunsu da na haihuwa nake nufi.
Eh, akwai ƙasa da 10.
Akwai ƙasa da 10 ko?
Akwai mai shekara 9.
Yau to shine kan muke cin wannan, na ga wannan na Magrib an kawo ta yarinya 'yar shekara 6. To akwai 'yan ƙasa da 10, to kuma sai 'yan 10 ko ba da 'yan 20. To shi ka gani, kaga duk wannan ba ƙaramin baiwa bace a ce ainihin mutum ƙasa da shekara 10 ko kuma 10 da ɗayan sha ainihin ya sami Alƙur'ani ya sami zama a kansa. Za mu taya ku murna da godiya ga Allah ga wannan baiwa da Allah ta'ala ya muku. To kuma ka ce wannan tunatarwa ne da zan sake maimaita ko da ke na sha faɗa cewa ainihin shi haddan Alƙur'anin nan matakin farko ne, matakin farko ne. An fahimta mutane, ba wai ƙarshe ba ke ba, an gama ba kenan. Wato kamar aiki ne jajazur, ko zan ce aiki gawur, ko kuma zan ce babban aiki, mai zan ce mashi aiki babba wanda yake gaban mutum. To amma sai fara matakin farko. To kaga akwai sauran aiki kenan ko aikin da ke gaba. Yawa Allah ta'ala yana cewa da manzonsa, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Yanzu za mu saukar maka da zance mai nauyi. Idan mutum ya duba sharhi, an ce zance mai nauyin nan shine aiki da Alƙur'ani. Ƙaul ɗin shine Ƙur'an, thaqil ɗin shi kuma shine nauyin na aiki da shi. Wato za mu saukar maka da zance mai nauyi don ainihin aiki da shi yana da wahala. To shine wato ainihin a saukar maka da abu kai kuma aiki da shi. To shi kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi abin da yake har ta kai ma ainihin an sifata shi da cewa shi a ɗabi'ansa ma Ƙur'ani ne, shine Ƙur'ani mai tafiya da ƙafa. Wato da shi da Alƙur'anin abu guda ne, saboda shi yana nuna Alƙur'ani ne a aikace. An fahimta ai. To kuma cikin hikimar Allah ta'ala bai saukar da Alƙur'ani nan lokaci guda ba, kamar yadda su masu suka suka ce me yasa ba a saukar da wannan Alƙur'ani jumlatan wahida ba? Sai ce kadhalika nuthabbit fi fu'adak wa rattalnahu tartila. To mu dai mu tabbatar da shi a zuciyanka kuma muka bi shi tartil daki daki kenan. Kuma in sun zo da wani abu sai mu ba su amsa. Kaga akwai hikimar wannan, inda ainihin an saukar da shi da batan wahida aka yi komace komace da sauransu, to ainihin sai su ce to wannan kaza ba kuma a ce an gama saukarwa. An fahimta, sai zama suna faɗin zance ana saukar da aya. Sukan zo su yi tambaya sai a saukar da aya har ya zuwa lokacin da komai ya kammala. An fahimta. To kaga wata hikima ta Allah ta'ala ya zama Alƙur'ani ya sauka, ya sassauka ne, ba ya sauka ba da fatan wahida, ya sassauka ne. Sassaukansa yana sauka da daidai gwargwadon buƙata a lokacin buƙata. Sai zo daidai ana marhalan da ake misali a Makka mataki mataki, tun ana nuna mutane tauhidi suna jayayya, ana tura musu tabbatan cewa babu wani wanda ya cancanci bauta ban da Allah, su kuma suna jayayya akan cewa waɗansu abubuwan da suke bauta ma sun cancanci ibada. Ana musu ainihin rashin dacewan wani abu ya zama abin bauta. Ana tafawa, ana kuma nuna shi su kuma ayoyi wanda suke sama da suke kewaye da su, sama da ƙasa, wanda suke kewaye da su, wanda suke da alamomi na kaɗaituwan Allah ta'ala. To aka yi ta za ka duk ayoyin Maka duk gaba ɗaya tauhidi ne. Sannan kuma ana kuma ƙoƙarin a raba su da waɗansu miyagun abubuwa mataki mataki, har aka zo Madina, shi kuma ainihin aka sami majmu'a na mutane wanda suke su kuma akan addinin suke. An yi fama da mutanen da suka yi ɗan daraga da farko, sannan aka kawwana majmu'a na al'umma ɗore akan addini, sai aka shiga mata tarbiyya, sannan kuma aka shiga kawo mata hari daga waje, sannan abubuwa suka sauka suna nuna yadda za a yi komai ya zama dai manzon nan komai da komai ya koyar a cikin waɗannan shekaru 23 da ya yi yana isar da saƙo, ana son saukar da Alƙur'ani a hankali har aka kammala shi, har yadda har aya ta sauka ta da mai cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Kaga nan an nuna cewa an kammala wannan. Ana cewa bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani, amma ba da hukunci ba, ba da yi bari ba. An fahimta, don yanzu domin waɗannan an kammala addini da umarni da hani. Ko da waɗansu ayoyi sun sauka ba su zo da umarni da hani ba, wannan shi ita ce ayan, ita ce ta ƙarshe. Har aka ce wani Wani bai Yahuda ya ce wannan wai da su aka saukar musu da wannan ayan da sun ɗauki ranar Idi. To sai wani ya ce masa wai ai ta sauka Arfa ne, dama kuma ranar Idi ce. To idan mutane suka je Arfa suna tunawa da alayhim akmaltu lakum dinakum ne? Sukan kawo wannan? Ba su tunawa da in suna Arfa ba bikin alayhim akmaltu lakum dinakum ne. Bikin Arfa wani biki ne na daban. An fahimta ai. Amma akwai ranar ayyam akmaltu lakum dinakum, shine ranar Gadir. Dole nan ta sauka kuma ranar Idi ne. An fahimta. Sai dai da yake su ba su so Idin ba ne shi suka ce ai Arfa ne. Amma a ranar Gadir ta sauka 18 ga watan Zulhijja, bayan an kammala hajin da manzo Allah ya yi, wanda ake ce mashi ana kiran shi hajin bankwana, don haji ɗaya rai rak wanda ya koya mutane haji. To akan hanyarsa ta komawa Madina shine a Gadir Qum wannan aya ta sauka. An san kuma abin da take magana akai. An san kamalan addini da mene yake nufi, sun sani sarai. Yawa. To kaga kenan hikima ta Allah ta'ala sai ya zama ana saukar da aya akan ko wani abu har komai ya kammala. Yanzu bayan wafatin manzo Allah, shi wannan Alƙur'ani da yake yayi magana ne a lokacinsa, a lokacin annabi. To duk rayuwar mutum kowane janibi sai da aka taɓa. Wanda Allah ta'ala ke cewa tibyanan likulli shay, ya ce ma farata fil kitabi min shay, wato bayanin komai kun ba mu rage komai a cikin Alƙur'ani ba. Kaga ka komai akwai, komai yana ciki kenan, ko ba lura ba. Bayanin komai kuma ba abin da aka sake da shi, ma farata fil kitabi min shay, wato ba mu rage komai ba kenan. Muka yi sakacin sa aka bar shi ba sa shi ba, komai yana ciki. Ko da ke ba kowa ne ke iya tsamo komai a cikin Alƙur'ani ba, an fahimta ai. Don haka ne ma Allah ta'ala ya ladabtar da manzonsa da koya mutane ina za su sami fassarar Alƙur'ani bayan bashi. Zama Alƙur'anin yana nan daram da kuma akwai mai fassara shi wanda ya ɗan fara Alƙur'anin tare da su, da su da Alƙur'ani ce za su ya duro na bil Qur'ani haythu dar, duk inda Alƙur'ani ya ce nan za su yi. To kuma ya ce ainihin kuma ba za su rabu ba har sai sun gaba da shi a ƙorama gobe kiyama, kuma zai tambaye su dangane da me aka yi musu. To kaga wayannan su an ɗan fara Alƙur'ani da su, kuma nan ta wajen su ne ake samun fassaran Alƙur'ani. To dole ainihin mu taya ma kanmu murna cewa mun gode ma Allah ta'ala da ya sa mu a makarantar da ake koyar da wannan tafsiri na Alƙur'ani. Mu mabiyan ahalin Alƙur'ani ne, Ahlul Bait, Ahlul Bait nubuwa, wanda a gidansu ne aka saukar da Alƙur'ani, su kuma ne Allah ta'ala ya ainihin haɗa Alƙur'anin tare da su. An fahimta. Saboda haka ainihin inda mai neman fassaran Alƙur'ani ne, to nan ne zai je samu a wannan wurin, ba a wani wuri ba. Wani wuri yana yawo ne yana nema a wani wuri da ra'ayoyi daban-daban za su shiga, amma a nan zai sami ba ra'ayi zai samu ba, zai sami ma'ana ne sahihi. An fahimta ma'ana sahihiyar ma'ana na abin da duk aka sauka. To nake cewa ku baya ga hadda ainihin abin da ake ce ma hadda da Hausa shine ka faɗi abu yadda ka, ko ba haka ba ne? To amma da Larabci ba haka ba ne. Da Larabci hibz ake ce masa. Kun san hibz? Kiyayewa kenan. Hibz ya wuce yana kanka, yana nufin ka kiyaye shi. Kiyaye Alƙur'ani ko yana nufin babban aiki ne, yana nufin aiki da Alƙur'ani ke. Kiyaye Alƙur'ani, an bayyana kiyaye Alƙur'ani da ma'ana da yawa. Amma kamar da muke cewa itimami da Alƙur'ani, ai kiyaye Alƙur'ani ne. Kiyayewa da komai da komai da ya shafi Alƙur'ani, karatunsa ne, rubutunsa ne, ƙa'idodinsa ne, mene mene nasa ne, da kuma tafsirinsa da kuma aiki da shi. Kaga duk hibz ne wannan, kiyaye Alƙur'ani. Kiyaye Alƙur'ani ba kawai ainihin haddace shi ba ne aka, har wala yana nufin kiyaye shi ta duk abin da ma'anan kiyayewa yake nufi. To wace to mataki na biyu, akwai mataki na gaban da a ga shi haddan ya zauna. An fahimta ai. Domin ka da shi Alƙur'ani kai shiru ka bar shi, shikenan zai tafi ne. To zaka zo zaka wani babban gagarumin aiki ne na cewa ainihin ya zama kana bin shi ya zauna, kana tutushi, ka tabbatar cewa kana ta ƙira'a.
Sannan kuma lalle ko da lokaci baka yarda ya rabu da kai ba. A cikin hadisi aka ce ainihin manzo Allah ya ce ainihin ya duba ayyukan muminai, sai ya ga ainihin laifin da ya fi ƙaranci, a zunzumin da ya fi ƙaranci shine mutum ya kaki ya tofar bai bizni ba. A ga su mutane, amma kawai da ce a masallaci, tun da masallacin su yashi ne, an fahimta, yashi ne aka zuba, sai mutum ya kaki ya tofar, to sai bizne, sai kawo yashi ya bizne. Sannan sai ce shine wannan ƙaramin laifi, shine mutum ya kaki ya tofar bai bizne. To sai ga kuma wani laifi ya fi girma, sai ce sai ya duba sai ga cewa mutum ya haddace Alkur'ani ya manta da shi. To za su wani na taɓa da gaya ma wasu mutane muna tare a tsare a kire-kire, wasu suka ce to kamar kaza ba, suka kawo in sabuwa haramai. Ce to ai ba wannan ake magana ba, ana maganar muminai ne. Ka kawo mana aikin da kuka yi musharaka da shi har da kafiri. Kafiri yana karanta Alkur'ani ne ya manta da shi, amma yana shaye-shaye na abin da ya haramta, yana abubuwan da sai suka kawo irin waɗannan miyagun laifuka. Sun ce ai ba laifukan muminai ake magana ba. Sai ce suka ce ai muminai na yin. Ce to shikenan, a daina magana, ba ku son ku gane hadisi ne. Amma shi manzo Allah ce ya duba ayyukan muminai ne, ba ko ba lura ba, ba ayyukan mutane ba. An fahimta ai. Ayyukan da mumini yakan yi, sai ga mafi ƙarancin laifinsa shine kaki ya tofar bai bizne ba. Mafi babban laifi shine ya haddace Alkur'ani manta, ba haddace ma dukkan Alkur'anin ba, ko wani ɓangare nasa ne ya zama ya manta. An fahimta. To ka ga wato babban laifi ne a ce ainihin bayan ka haddace Alkur'ani kuma ka zo ka manta da shi, ka bar shi ya tafi. Dole ne ka yi ta, kuma hanyar za ka yi kawai ka tabbatar yana nan shine ba kana dimantansa kullum kuna tare. An fahimta ai. Kullum kana tare da shi, za a yi ta yi ne har karewan ajali insha Allah. To sannan sai kuma mataki na gaba, mataki na gaba shine sanin ma'anansa, sanin ma'ana. Domin bayan ka san kalmomin, ka riƙe kalmomin sun zauna, to kana buƙatar ka san mai kalmomin suke nufi. Shine ƙaulun thaqil ɗin, magana mai nauyi, shine aiki da shi. Ka san ma'ana, ka san ma'ana, sai ka san ma'ana tukunna. An fahimta mene yake nufi wannan abin da aka so me yake nufi. Alƙur'ani yana da ma'ana, ma'anan komai da komai yana ciki, sai dai ba ko ina ne kake samun ma'anan ba. Akwai shi da zahar da baɗan. An fahimta ai. Akwai Alƙur'ani yana da zahar. Me zahar? Ainihin mabayyanin ma'ana. Akwai kuma baɗan, baɗan shine ɓoyayyen ma'ana. Kun san hadisai da yawa sun zo da dangane da Amirul Mu'minin. Akwai inda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Aliyun ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Ali yana tare da Alƙur'ani, Alƙur'ani kuma yana tare da shi. To kaga ta kowane janibi shi Qur'ani ne kenan, shine Alƙur'anin nadiq. To kuma Allah ya sanar da shi tafsirin Qur'ani, har saboda haka ana ce mishi zubaɗan. Zubaɗan a cikin sifofin Amirul Mu'minin ana ce mishi zubaɗan. To da yawan mutane amawa, ka gane, sun fi sun cewa yana da ƙaton ciki ne. Haka kun san baɗan ciki kenan ko? Yawwa, amma baɗan ko da Hausa ai yana da ma'ana. Idan aka ce mutum yana farin ciki, to kana nufin cikin shi fari ne? Yana an ka duba cikinsa ya zama fari kenan. To aka ce yana baƙin ciki kuma cikinsa baƙi ƙirin ne? To kaga ciki abin da yake ciki, abin da ya ɓoya shine ma'anan ciki. Ko ba lura ba? Ko riga ne ma aka ce yar ciki, kaga ta ɓoye kenan, tana can ciki kenan, ko ba haka ba ne? Ciki da yadda yake a Hausa ana abin da yake, abin yana nufin ɓoye, haka yake a Larabci, ɓoyayyen abu, baɗan kenan. To Amirul Mu'minin za baɗan ne, zu baɗan da ake ce mishi zu baɗan, ma'abocin baɗan. Sai suka ce yana da ƙaton ciki. Kowa ne yake misali Amirul Mu'minin sai ce wai yana da ƙaton ciki. Da Allah ƙaton ciki abin kirki ne? Yanzu kaga mutum da ƙaton ciki, na san dai wasu suna da ƙaton ciki, to amma dai da Allah ƙaton ciki a yabo ne? Ina tambaya, yabo ne? Yawa, lalle ba lalle ka ga mutum da ƙaton ciki, ana bayanin sai a ce ai kuma cikin sa ƙato ne, sai a ce ba za dai a yi shiru dai, kai dai a sha'ani. Wai to sai aka ce wai shi yana da ƙaton ciki ne. To ba gaskiya ba ne, Amirul Mu'minin bai da ƙaton ciki. Sifansa iri ɗaya da na manzon Allah.
Da tsawonsu da komai iri ɗaya ne, su kama mutum ba gajere ba, ba kuma dogo ba, matsakaici. Kuma galibansu kuma haka yake shaka yau, ba ƙiba. Yan duka rama ana cewa masana ɗan ba za a ce sun ƙanjame ba, ba ramammu ba, amma kuma ba suna da ƙiba ba ne. Cikin nan yana nan dama ba wani abu ake sa masa ba. Amiru Mu'minin ya rayu da ƙursaini ne, a rayu da ƙursai. Ƙursai ne muka ce gurasa biyu ma mutum zai tunanin irin gurasa nan da ake yi a nan. To bai kai girman wannan ba, don suna yin shi fake-fake ne haka. Su ba da bisa fake-fake sai a ɗan yi shi, kuma shi nasa irin wanda akan yi masu ƙarfi ɗin ne, wanda za ka ɓangara da ƙarfi, da ƙyar za ka ɓangara. Don an ce Amirul Mu'minin wata wata na wani mutum ya zai shiga birnin Kufa, sai yunwa ta dame shi, sai ya ga wani mutum yana aiki a gona, sai ya ce, bawan Allah, da Allah kana da wani abin taɓawa? Shi bawan Allah yana aiki a gona ne. Sai ce, kana da wani abin taɓawa? Sai ce, eh to, duba can akwai jaka, za ka ga akwai abinci, sai ka ci. Sai ce, to na gode. Sai ya ɗauki burgamin, ya ɗauko irin wannan ƙursai ɗin, ya ɗauko ya ɓangala da ƙyar, ya ɓangala, ya tauna a bakin, ya da ƙarfi, ya ɓangala da ƙyar, ya kasa ci. Ya ce, bawan Allah, na kasa ci. Ya ce, to shiga gari ka tambayi unguwar Hashimawa, in ka nuna maka ka tambayi Hassan, to aka nuna maka shi za ka samu abinci mai taushi a wurinsa. To sai je ce na unguwar Hashim, aka ce gashi. Ya ce ina gidan Hassan? Shi bai san waye Hassan ɗin ba. Sai aka ce ga gidansa. Sai ya ce musu, bawan Allah, ina jin yunwa ne. Sai fito masa da abinci mai rai da lafiya har da nama. To da ya gama ci sai ce, kai ba kai ko bawan Allah, ya kai ka sani haka keɓance ni da ka zo gidana ka ci abinci? Sai ba shi labarin, ai na ga wani yana aiki a gona, kaji kaji kaji. Sai mama sun ya shiga kuka, ya ce wannan baba mahaifinmu kenan, Amirul Mu'minin ne, Ali bin Abi Talib. Sai mutum ya shi yanzu sarkin musulmin duk duniyan nan shi ne ya gan shi a gona yana aiki, kuma ya kasa cin abincinsa. Ya ce abincinsa kenan ƙursai ne, kuma tufafinsa ɗimrai ne, ƙursai ne umrai. Ina ba ku wannan bayani duk a fahimci ya za a yi ko Amirul Mu'minin ya katon ciki, wanda yake cin abin nan ƙursi biyu masu ƙarfi, shi kenan abincinsa kenan, babu ko gishiri, haka zai ɓangala ya ce sha ruwa. Amma bai ya ce mana gaskiya kar mu yi, kar mutum ya ce shi ma zai ɗimare da ƙursai ne. Ya ce kada mu kwaikwaye shi a wannan, ba za mu iya ba. Ya ce abin da yake so daga gare mu shine mu kada mu ci haram. Amma ya ce kar wani ya ce zai kwaikwaye ni a wannan, duk ba za ku iya ba. Ko dai ku lamunce mini ba za ku ci haram ba. An fahimta ai. Kar wani ya ce shi ma zai ɗimirai da ƙursai. Kun san ɗimirai ne? Su ne tsummo kara guda biyu. Tufafinsu guda biyu wanda suka ƙwara biyu rak da suka tsufa. Su yake, su ne tufafinsa. Haka kuma abincinsa su ne wa'annan ƙursi biyu na hubz wanda ake ci da ƙyar. To ina ba ku karin tsawaita muku magana, wato ma'anan zo baɗan da ake ce mashi ma'abocin baɗan, ba yana nufin ƙaton ciki, bai da ƙaton ciki. An fahimta ai. Cikinsa shakayo ne, ba me yasa a cikin ballanta cikin ya ƙato. An fahimta ai. A ma'anan zu baɗan masa ma'abocin sanin baɗinin Alƙur'ani. An fahimta ai. Ya san zahar da baɗan, ya san mabayyanin ayoyi, ma'ana ayoyin Alƙur'ani, ya san kuma ɓoyayyun ma'ana na ayoyi. Shi abin da ya ɓoye ɗin nan shi ma ana sanin shi ne, sai wanda suka sani za su iya gaya maka. Ba kowa zai ce maka ai wannan ayan ta nufin kaza. Haka aka an ma tafsiri aka ce wannan tanzil ne, wannan ta'awil ne. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah warasikhuna fil ilm. An fahimta ai. Wurin wasu sun ce an kace illa Allah sai ka sa waƙafi, ba za ka ce da rasikhuna ilm wai sabon magana ne. Amma lalle sai mu tambaye su, to idan akwai wani ilimi a Alƙur'ani wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Na farko dai Alƙur'anin nan Allah ta'ala ya saukar da shi ne domin shirya da mutane. Ko farkon Baƙara, me Allah ta'ala ya ce dangane da Alƙur'ani? Alif lam mim.
Zalikal kitab la raiba fi mene? Hudan lil muttaqin. Kaga shari'a ne. To an saukar da shari'a don a shirya da mutane, sai aka saukar da aya ba wanda ya san abin da take cewa. To za ta shirya da wane kenan? Allah da ya saukar shi kaɗai ya san abin da yake nufi. To akwai bukatun ya saukar? Dama Allah ba ya san komai ba. Me yasa ya saukar da Alƙur'ani? Don ya shirya da mutane. Saboda haka ba za a ce mana akwai wani ayan da ba wanda ya sani sai Allah ya saukar da shi, ba shi kaɗai ya sani. To ba ma'anan saukar da shi, don ba ya san komai ba. Allah ba ya san komai ba. Yawwa, to me yasa ya saukar da littafi? Don ba don ya shirya da mutane ba? To ya in ya saukar musu abin da zai shirya da su, su kuma ba su san shi ba fa. To ya shirya da su? To ba su san shi ba, ba su san me yake ce ba. Ko ba lura ba? Kaga an shirya, in ka ce mana ba wanda ya san tawilin shi sai Allah, sai mu ce eh to haka din ne, Allah ya san komai. To amma mene ma'anan saukar da ayan da ba wanda ya san ma'anansa? Sai mu ce, sai mu tambaye su masu wannan ra'ayin, har annabi bai sani ba wanda aka saukar masa? Sai su shiru, kila su ce mana eh ko shi ma bai sani ba, kuma aka saukar masa. Kuma gashi Allah ta ce mun saukar maka na wanda littafin don ka bayyana mutane abin da ake saukar masu, ko litubayyana lahum ma unzila ilaihim ne, ko don ka bayyana musu abin da aka saukar ya zuwa gare su. To kaga sai ya zama shi kuma an da abin a tambaye shi mai ma'anan wannan, sai shi ma bai sani ba, Allah kawai sani. To mene ma'anan saukar da shi? Da da sa mutane suka ce ba wanda ya sani suka yi shiru, don ba su san wanda suka sani ba, su sun san rasikhuna fil ilmi din, an fahimta ai, amma ba su san su. Kun san ma'anan rusuha? Rasikh, ma'anan rasikh shine abin da ya kafu daram, kamar jabal. Don Hausa Bahaushe kan ce dutse ne, da tsauni, da tsaunin dutse, da dutsen da ake zama a kai, da wanda ake jifa da shi, duk yana shi dutse dutse dutse, sai dai ka fahimci mai ke nufi. Kun san jabal babban wanda hakan ba da misali la ta harukul awasif, wanda iska komin karfinta in ta zo za ta tafi da irin manyan manyan duwatsun nan, tsaunuka na dutse nake nufi, an fahimta, wanda sai ma an daɗe ana hawa. To in iska ta zo tana iya girgiza shi, rasik kenan, ya kafa daram. To rasikhuna fil ilmi su wanda su ne wanda ilimin ya kafa daram a wurinsu, an fahimta ai. An ce ainihin ba Amir mun aka tambaye shi tambaya sai ansa, ana tambaye shi tambaya sai ansa, ko mai ka tambaye shi sai amsa. Sai wata na Umar bin Khattab ya ce masa, kai Ali, me yasa ne duk an maka tambaya kawai sai ka amsa, baka ko tunani sai ka ba da amsa? Sai ya ce masa, shimfiɗa hannunka haka, tafin hannunka. Sai ya shimfiɗa. Sai ya ce yatsunka nawa ne? Sai ce biyar. Ya ce me yasa baka yi tunani ba kafin ka gama? Ya ce ai dama na sani. Ya ce to ni haka nake ganin kowane iri. An fahimta ai, kamar yadda kake ka shimfiɗa ka ce yatsunka nawa, ka faɗa, sai ka yi tunani za ka faɗa. Ya ce to ni haka nake ganin kowane ilimi. To ba kaga rasikh fil ilm kenan, ko ba lura ba? Su ne rasikhuna fil ilm. To na muku fasaran baɗan na abu, akwai baɗinin ma'ana, akwai zahirin ma'ana. To ba a kallafa mana a ce kai ka nemi baɗinin ma'ana ɗin ba, amma in har ka neme shi, ina za ka nema tambaya? A ina? A inda ake samu, ko ba lura, a wajen rasikhuna fil ilm. Rasikhuna fil ilm su ne a'immatu Ahlul Bait, la gairu. Su ne ainihin su za su fitar maka komai daga Alƙur'ani. Al misali, kun ga akwai lokacin wani sarki na Banu Abbas, lokacin zamanin Imam Jawad kenan. To sai ya kira shi ya ce masa, ana batun cewa Allah ta'ala ya ce barawo da barawo ne ya ku yanke masa hannunsu, ko wasariqu wasariqatu faqtu aydihuma. To sai ya ce to sai ta wai mene hannun nan yadda din da za a gutsure din? Sai wasu malamai suka ce to in dai yadda ne ai tun daga kafaɗa ne, ko ba shi ne hannu ba daga ina ya fara? Yawa, daga kafaɗa har zuwa yatsu, har zuwa ƙarshen yatsu. Suka ce to ai duka suka ce a wasu suka ce a zuwa gwiwan hannu ne za su gutsure. Suka ce tafin hannu ne dai kam a bar gondurmi. To sai aka rasa yadda a yi. Kowane malami ce wannan to kai da kace tafin hannu ne, shi tafin hannu ɓangaren hannu ne. To kai kuma kace zuwa gaban hannu ne, zuwa Kai ma taɓa ko ce wani ko ce duka ne, duk gaba ɗaya tun daga kafaɗa duk aka rasa yadda za a yi. Malamai suka haɗu a faɗa, aka rasa, kowa ya rasa ina ne, tunda an ce a yanke hannu, to daidai ina ne? To sai aka ce a kira Imam Jawad, har da alƙalin alƙalai na zamani aka kira Imam Jawad. Shi to muna son mu ji fassaran hannun da za a gutsire, amma shar'i za ka kawo mana daga Alƙur'ani, duk kawo shi daga Alƙur'ani ba daga hadisi ba, ko fassaran a kawo fassaran daga Alƙur'ani. Sai ya ce masa za a yanke yatsu huɗu ne, a bar babban yatsa, a bar tafin hannu, su yatsu huɗu ne za a yanke, a bar babban yatsa. Ya ce to ina wannan yake Alƙur'ani? Ya ce inda Allah ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ma'anan masajid su ne wuraren sujada. Wuraren sujada guda bakwai ne wanda ake sujada su: goshi da tafukan hannuwa biyu da guwawu biyu da tafukan babban yatsa guda biyu, su ne masajid. To tun da Allah ya ce masajid da baya da za a yi kuma ya ce maka kai sallah, kuma ya zo ya cire maka abin da ake sallah da shi. Sai ya tambayi malaman fada, akwai wani mai wani ra'ayi banda wannan? Suka ce haza huwar ra'ayi, ba wanda ya ja da wannan. Kaga shi bai kawo maka ruwaya ba. Amma ko da ya ce manzo Allah ce masajid sab'a, al masajid sab'a, wuraren ma'ana gaɓuɓɓan da ake, ka san wasu na cewa annal masajid lillahi, su wasu na cewa masallatai ko wasu kuma sai inda ka ƙofa goshi shine masjid, ko suna faɗin to, amma sai ce ai manzo Allah ce al masajid sab'a, wato wuraren da akan amfani da su wajen yin sujada guda bakwai. To tunda Allah ya ce maka lazim ka yi, sannan kuma Allah ta'ala ya ce kai alwala, kuma ya ce kai shafa, to shafan nan ba zai cire maka gaban da ya ce kai shafan ba. Saboda in ya ce maka shafi kai, to ya kuma zo ya ce a cire maka hannu ko zuwa gaba ne, to ya ce ka shafa da mene kenan? An fahimta ai. Ya ce ka shafa da karan hannu kenan, ko kuma su ce a cire ka har da gaba, kaga ba shafa kenan ko yawa. To sai ce tunda Allah ta'ala ya ce maka kai sujada, ba zai cire maka wurin da za ka yi sujada ba, ya kuma ce kai alwala kai shafa, ba zai cire maka abin da za ka yi shafan ba. Sai ya kan tafi malamai akwai wani bayani, suka ce ba su magana abin da ya faɗa shi ne. To amma aka ce sai alƙalin alƙalai daga baya zo ya sami sarki musulmi ya ce to ka dai bashe mu, mun ba da fassara, ka ƙi ɗaukar namu, ka ɗauki na wannan baƙin mutum. Don an ce Imam Jawad yana da ɗan duhun launi, haka ma babansa Imam Rida, duk suna da duhun launi, don iyayensu mata duk baƙaƙen fata ne. To sai don walaƙan sai ce ka ɗauki na wannan baƙin mutum. Yanzu yana nufin kenan shi kuma shi wannan baƙin mutumin yana ganin matsayin nan da kake zaune a kai nasa ne, kai gasibi ne, ka yi gasbin matsayin su. To kuma yanzu ka ɗauki matsayin shi, ka ɗauki fassarar shi ka bar namu. Wannan yana nufin kenan shi ne akan gaskiya, kuma ka ba da hujja akan mutane su bi shi kenan. Sai sarki masu yin ce eh lallai kuskure mene abin? Ya ce abin da zan gaya maka wata in je wata alƙalin alƙalai ba na kan tsawaita muku mana. Ya ce zai alƙalin alƙalai ya ce kawai zai ba shi shawaran abin da zai sa ya hasara lahiransa, alabashi ya hasara lahiransa, shine a kashe shi. To shine aka kashe Imam Jawad akan wannan. Kaga mutane ama suka koma yanzu har yanzu in su ba sun guntsare guntsaren suna cewa a hannu ne ai ko su ba su ba da fassaran yatsu din ba irin, saboda suna ganin ai wannan nufin an bi fassaran Ahlul Baiti kenan, su ba su ba za su ba da nasu fassarar da ra'ayi yawa. To ina baku misalin ma'anan za'ar da baɗan kenan. To ba a kallafa maka sanin abin da baka sani ba, an fahimta yau, ba ce maka kai ka tsamo ma'ana da karan kanka ba, amma an gaya maka inda ake samun ma'ana. Saboda haka mataki na gaba tafsiri ne, tafsirin kuma yana da yawan gaske, da zahiri da baɗina, ko ba ba, amma inda ake samu almuhim shine abin da ake samu.
Wanda ke sama. Na san lokacin da muka ɗauko tafsiri karo na uku na yi ma mutane bayanin cewa yanzu wannan karon tafsirin mu zai ɗauki wani sabon salo. Kawai muna son mu tabbatar da cewa duk yadda za mu fassara Qur'ani sai muna muku inda aka samo tafsirin daga a'immatu Ahlul Bait. Yawa kowace fassara ba ya zama kawai mun ci fassara muku gundarin ma'anonin Arabiya din ba, sai mu ce muku kuma ga abin da yake nufi da ruwaya da ya inganta daga inda aka samu, don kusan cewa ba ra'ayi ba ne ake faɗa, haka nan abin ya sauka. An fahimta daidai gwargwado zahirinsa da baɗinsa daidai gwargwado. To mun kai kuma har ma kafin a dira mana mun kai har Ali Imran, za mu tashi ya stabshiru na nema a daidai nan muka tsaya. To shi kenan kuma dai aka dakatar da wannan yau shekara ana neman ma na 8 kenan, yau shekara 7 da rabi to rabon da mai wannan karatu ɗin. Amma insha Allah za mu ci gaba. To ina ga muku ne matakai, kun ga na ce muku matakin farko shine ƙoƙari ko? Yawa, na akwai wani karin magana Bahaushe da yake cewa wai an rage hanya, mai hawa sama ya kwana akan faifai. Kun san faifai? To da Allah wanda zai hau sama in ya kwana a faifai, da Allah tsakanin shi da sama me ya rage? Ɗaya bisa nawa ya rage? Ko ɗaya bisa miliyan ya rage? Ko miliyan dubu, ko miliyan miliyan biliyan biliyan, ai bai rage komai. Amma dai wato ma'ana ko ya kaɗan yi wani abu ne ya fi baka yi ba ko? Abin da yake nufi kenan. To ainihin wato akwai gagarumin aiki, za ka sama ne yanzu ka hau faifai. To ce a lalle ka rage hanya, yanzu saura kai gaba, ka ɗora gaba ɗin kuma. To ainihin kun ga muka ce to bayan hadda sai ka kiyaye haddan ya zama bai gudu ba. An fahimta, ka kiyaye haddan ya zama bai gudu ba, ma'ana za ka yi ta karatu ne ba. Sannan kuma abu na gaba za ka nemi meye ma'anan abin da kake karantawa. An fahimta ai. Kaga tafsiri kenan. To bayan wannan akwai abin da ya fi wahala, ka aiki da shi. To wannan kuma ya fi wahala. Ana so ne a ga kai ka zama alami na shi Alƙur'ani. Ba sunanka ka riƙe kalmomi ba, sunanka kana ka siffata da abin da ka haddace. An fahimta ai. Ana son kowannen ku ya zama tauraro ne mai haske wanda zai haskaka duk inda yake, ya zama wani abin koyi a wajen sauran mutane. Har a ba da cewa in ana batun gaskiya, ana batun riƙon amana, ana batun kiyaye haƙoƙi da sauran, sai a ce ai sai suwa ne. An fahimta ai. Komi da komi naka ya zama kawai a gan shi Alƙur'ani ne. Masha Allah, to kaga wannan shi ya fi wahala. Komi da komi naka ba ya zama kai har ka zama za ka koyar da al'umma ne ba ma kawai da magana da fatan baki ba. An fahimta ai. Za ka koyar da su da ayyukanka ne. Kawai kai kanka ka zama samfur abin kwafa. Kawai kai kanka ka zama malami a rayuwanka, saboda mu'amalanka da su kana yi ne kamar yadda Alƙur'ani ya koyar. Kaga wannan shine fi wahala. To kuma shi kuma za ka yi ta yi daidai gwargwadon hali yadda za ka iya har ya zuwa ƙarewan ajali. To kun ga kenan matakai kamar guda huɗu kenan na fara ko? Mataki na farko da kuka samu shine na hadda. Mataki na biyu, ku tabbatar haddan bai gudu ba. Na uku, ku yawa a mene ma'anan abin da aka haddace. Na huɗu kuma aiki da shi yawa. To haka nan. Wannan kuma a wa'insu lokuta da baya na faɗi wani magana zan sake nan ta nake cewa duk wanda ya haddace Alƙur'ani an ba shi mabuɗin aljanna a hannunsa. Yanzu ya rage zai buɗe ne ya shiga ko zai wurgar da mabuɗin ne. Ma'anan buɗewan, ma'anan ya amfani da shi ya buɗe shine ya ɗauki wannan matakan. An ya je an ce aljanna hawa hawa take, hawa hawan kuma adadin ayoyin Alƙur'ani ne. To aka ce shi mahaddaci za a ce mashi karanta kana hawa, gidanka na nan ƙarshen ayan da ka karanta. Saboda tunda hawa hawa ne, wato ba wani abin hawa za ka hau ba, tashi za ka yi, ba kamar tsuntsu ma da fufuke ba. An fahimta ai. Za ka ka zo ne kana karanta Alƙur'ani kana sama, Kana karantawa kana sama. Inda Alƙur'anin ya tsaya, to nan ne gidanka. Ana ce ayoyin Alƙur'ani da yake akwai labɗin Ƙur'ani daban-daban. An ce ana cewa ko 6,000 ne ko da 666, haka wasu ka cewa ko da abin da ya kama da haka. Amma dai zama 6,000 ne da ko 600 da yan kai. Sai dai a bambanta, don wasu ayan a wajen wasu ɗaya ne, wasu biyu ne, wasu an gwama. In ka duba yadda ake ayoyi suke a wayansu masabofin, wanda ko ya da cewa wanda yake da wannan labɗin, in ka ga na Warsh sai ka ga ba haka ba ne. Za ka ga wayansu a nan an sa aya guda ne, amma a can a Warsh an raba su, an mashe su aya biyu, an bayyana. To amma dai kuma nawa ne dai, an ce dai hawan aljanna daidai adadin ayoyin ne. Saboda haka idan mutum do ya karanta duk ayoyin gaba ɗaya, ina ne gidansa yake? Ƙololuwan ƙarshe na aljanna. To in kuma ya cije masa fa daidai wani wuri, sai ya tsaya nan. To kaga mabuɗin aljanna ma har zuwa ƙuryan ƙarshe, kaga an baka ke. To idan mutum ya yarda mabuɗin, shine bai aiki da Alƙur'ani ba. Ya zubillah. Kaga shi kenan, shi gashi an bashi mabuɗi, amma kuma yanzu ya zo kuma ya yarda mabuɗin. Ga aljanna yana kallo, ina mabuɗin? Ya yar. Ma'ana shi bai zo da Alƙur'ani ba, ballantana a ce karanta kawo. Ya manta Alƙur'ani. In kuma ya ɗan tuna ɗan wani abu dan daidai guro, sai ya hau ɗan daidai guro abin da zai hau. Amma ka gani an bashi mabuɗi ko? Saboda haka yanzu duk wanda ya haddace Alƙur'ani za mu iya cewa an bashi mabuɗin aljanna. Yanzu yana da kyau ya riƙe mabuɗin ƙam. Shine mene abubuwan da na ambata ɗin, shine riƙe da mabuɗin, an fahimta ai. Kada ya yar. Don ya je gobe kiyama ya zama ya kai ƙuryan ƙarshe. Ba zan ce ƙuryan ƙarshe ba, saman ƙarshe zan ce. Can saman ƙarshe, ka san ƙuryan ƙarshe ƙasa kenan. Gidan wuta ne ke da ƙuryan ƙarshe. Ƙurya can ƙasa kenan. Gidan wuta ke da wannan. Akwai darakil asfal minan nari. Innal munafiqina ko darki ko daraki. A wanda kuka karanta dark ne ko? A Warshi ne daraki. Duk ɗaya ne dai. Don dark guda ɗaya kenan, darak kuma jam'i ne. Darakil asfali ƙuryoyin ƙarshe kenan. Wato munafikai suna ƙuryan ƙarshe ne na wuta, saboda haka shi wuta za a ce mashi ƙasa ƙasa kenan, tunda ƙasa ƙasa ake yi. Aljanna kuma fa hawa hawa. Yawa. To hawan ƙarshe, su hawa hawan aljanna adadin ayoyin Alƙur'ani. To mutum zai kai ƙuryan ƙarshe in ya kiyaye lafiya lau, yana karatu yana tashi. Ba zan ce kamar tsuntsu ba, don karatun nasa ne ke ɗaga shi. An fahimta ai. Yana kawai yana zai gan shi yana karatunsa ne kawai yana yin sama, yana ta karanta yana ta sama kawai. Inda karatu ya cije to gidansa kenan. To kaga to Allah ka tarshe mu. Saboda haka nake cewa kuma har ku nakan ce to ku mahaddata yanzu yara, bayan mun taya ku murna gaskiya kuma kila fa mu ce muku kuma akwai jaje fa. Domin fa lalle fa Allah ya sauke, in fa mutum ya sake to kuma Allah zai sauke kuma. Ko ba lura ba. Domin idan mutum ya zama ya kamata ya zama alami da za a yi koyi da shi, sai ya zama bai zama wannan alamin ba. Kun ga ya banzantar da abin kenan. Shi nasa ya fi tsanani. An fahimta ai. In ya lalace, lalacewan shi ya fi tsanani. Saboda haka ba mu fatan waninku ya watsar da abin da ya riƙe, ya kama shi ne har ya zama tauraro wanda zai haskaka inda yake, ya haskaka a ga wannan Alƙur'anin a ɗabi'unsa. To wannan shine abin da muke fata. Muna fatan wannan al'umma nan gaba, yanzu alhamdulillah mun ana ihtimami da Alƙur'ani ɗin. Maganan gaba ainihin ba kawai yawan mahaddata kamar da suka ce mana tsoron yawa ba. Sun yi ɗauke abin da ake ce masa, abin da za mu ce masa kenan mutlaƙin yawa. Kamar wanda suke cewa Najeriya ta bai yawan mahaddata. To sun ɗauki mutlaƙi ne. To mu kuma muna son a gan shi in an kwatanta da mutanen. Ba mutlaƙi mujarradin yawa kawai ba. In an kwatanta da mutane. Misali a ƙauye, ƙauye guda, ƙauyen nan na da mutum, muƙaddara yana da mutum 5,000. To, mahaddata nawa ne?
An fahimta a cikin 5,000 ɗin. Don aka sami mahaddata guda biyu ne cikin 5,000, to me aka yi kenan? Ko ba lura ba? To in aka ce a wannan ƙauyen mutum 5,000 ne a ƙauyen nan, sai a ce mahaddata ce, a ce ai 1,000 ne ko 2,000. Kaga akwai wannan ya nuna akwai mafi ana kula da alƙur'ani sosai sosai, ko ba haka ba ne? To abin da mutum yake ce ko in su wurare fa gaskiya an mana nisa ta wannan janibin, don za ka ga su in aka je sallah kusan kowa zai, ba kusan kowa, ban ce maka kowa da kowa ba, za su iya karanta alƙur'ani daga saboda kulawansu da alƙur'ani. To ya kamata ya zama kamar ƙauye mai mutum 5,000, aƙalla 1,000 mahaddata ne ko 2,000 ma. To wani ƙauyen ma 'yan tsangaya ne kuma sai a ce ai kowa da ka gani a nan shine mun dai sai dai wanda bai kammala ba. To wanda dama ainihin dama an haɗu ne don a karatun alƙur'ani. A wancan karon na baku labarin yadda ake harwa a Sudan. Akan yi ƙauye ne can na kawai na karatun alƙur'ani kawai, ba su komai sai karatu. Da malamansu da almajiransu nan ake zauna, ba a da wani aiki ban da karatun alƙur'ani. Har yanzu suna da irin wa'annan. Mu ba mu da wani abu mai kama da haka nan. Kuma za ka ga in ka je wannan su wa'annan harwoyin, za ka ga ainihin an ce wanda ya asasa harwa ɗin wani malam wane ne, daga nan sai ɗan sai gaje shi, sai masa yau yau shekaran wannan harwa, za ka an ce wani harwan 150, shekara 150 suka wuce harwan nan aka asasa ta. Za ka kuma har da hoton kakansu da ya haddasa, ya asasa. Wanda za a ce wannan ainihin ko mahaifin kakansu ne shi ne ya fara yin harwa ɗin. An ce wani ya zo daga Yaman ne, wani ya zo daga wuri kaza, shi ne ya zo ya asasa. Sai kuma sai ka ga abin kuma ya zauna har yanzu ana yi. Amma ba mu da wani abu mai kama da haka. To kuma yanzu kun ga janibin da aka zo aka ɗauka yanzu aka zo ana ta ƙoƙarin a ƙara ma musulunci mummunan suna. To irin wannan makarantun Alƙur'ani ma sun zama wuraren da ake kai harare da neman ya zama an baje wannan al'amari. To amma alhamdulillah Alƙur'ani yanzu bai tsaya irin waɗannan tsangayoyin ba, yanzu ma akwai shi a garuruwa. To gashi kuma kamar yadda kuka gani a harka, alhamdulillah ainihin makarantun hadda ɗin sun yawaita. To kuma kamar yadda kake faɗin cewa idan aka gama karatun, in an je mataki na gaba yakan zama ba a sami abin da ya kamata ba. Wasu amma akwai matsaloli a ƙasar nan. Ya kamata a ce akwai nan gaba ɗin ainihin an iya kula da al'amarin ne yadda ya kamata. Yau ba ainihin a karantar da mutum shikenan a sake shi ba. Saki uku. Ya tafi, ya tafi kawai shi a neme shi a rasa. Ya kamata ya zama kullum ana tare da shi ne. Ana kula, ana wa'insu tarurruka ma na su mahaddata. Bayan mutum an yaye shi kenan sai ya tafi, ya tafiyansa ba. Sai a riƙa, a zo a ga cewa ainihin shekara kaza an sami mahaddata kaza, shekara kaza, amma ina suke? Sun ɓace da gani, sun shiga gari ba san su ba. Ba san inda suke ba. Tana iya wani an je an same shi a ga cewa rabon shi da haddan tuntuni. To ba haka ake so, ya kamata ya zama akwai wani kulawa ne har da lokacin kamar lokacin ranar irin mahaddata ɗin ya zama sauran mahaddatan ma da suka haddace a da aka yaye su, su ma duk za su hallara. Da kuma waɗansu wurin tarurruka da za a riƙa yi don ainihin a ƙarfafa ci gaba da irin wannan hadda ɗin daga lokaci zuwa lokaci. Mu'tamarori ne na mahaddata, wani abu ne mahaddata, insha Allah a garuruwa yanzu, insha Allah, ba ina nufin don kada ya zama ainihin an ba maƙiya daman su ce ainihin ana nuna ana tarbiyyar wasu ne akan wani abu daban. Don su kun ga irin maƙiya da suke nuna, in ba ana mutum ya kallon talabijin, kullum aka ce 'yan ta'adda sai a nuna yara wai suna karatun Alƙur'ani, suna haka. Wai ta'addancin kenan. Karatu fa suke yi. Amma don ƙoƙarin nuna musulunci a mummunan kama sai a nuna su makaranta su ne ka. To wani ma kyakkyawan misali insha Allah da za a bayar wanda ke asasin shi ne yanzu muke ƙoƙarin kafawa, zai zama ya canza wannan mummunan sura da ake so a ba ainihin ma'abota Alƙur'ani. Ya zama ma'abota Alƙur'ani sunan su ma'abota addini, ma'abota ilimi, ma'abota kyawun ɗabi'u. Sai abin da muke so mu gani kenan. Muna fatan kuma haka nan, kuma sauran wanda ba su hallara ba, muna magana da ku daga nesa, da waɗansu da suka wakilce ku gaba ɗaya, amma maganar domin ku ne duk da so samu ne da tare da ku muke a ranar wannan biki.
Kuma da so samu ne da ainihin muka miƙa muku duk takardun kamar yadda muka riƙe a shekarun baya. Amma muna fata yanayi ya ba mu dama wani lokaci ya zama insha Allahu za a haɗu da dukkan mahaddatan ne kuma insha Allah a bikin tare. To Allah ya albarka ga haddan da kuka yi, Allah ya albarce ku baki ɗaya. Da ku da kuke nan da sauran duk sauran mahadda, Allah ya sa muku albarka gaba ɗaya. Ya sa kuma ainihin wannan hadda da kuka yi mataki ne na farko wanda zai raya wannan al'umma. Muna fatan Allah ta'ala ya raya wannan al'umma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد